Ko na amince bi rabbin, da ubangijin nan, jadali, wanda ya baiwa gare ni, bil lata'ifi, da liɗufofi tafsasawa iri. Allah ya mini baiwa da liɗufi da tausasawa. Shehu yana cikin liɗufi. Shehu ɗan gata ne, ya bi Allah, ya bi manzon Allah, saboda haka komai yake masa hidima. To duk mabiya Shehu zaka ga haka lamarin yake. Sun bi Allah, sun tsaya ƙofar Allah, sun bi manzon Allah, sun tsaya ƙofar manzon Allah, sun bi bayin Allah managarta waɗanda suka koya wa mutane Alƙur'ani da son manzon Allah. Saboda haka Shehu ya ce, wasiq, na amince, bi rabbi, da ubangijin nan, jadali, wanda ya baiwa gare ni, bil lata'ifi, da latafofi tafsasawa. Har yanzu ba wannan lutufi kaɗai ba, sai ya fito daga cikin lutufin da ya samu din, wabil Mustafa, kuma ya lutufi gare ni da samun manzon Allah al-Muhtari, zaɓaɓɓe, ainul ma'arifi, wanda shine matuƙar asalin sanin Allah. Sai ka san manzon Allah ka san Allah. Shehu sai ya ci gaba da bayanin cewa shi'uni, lamarina, sha'anina, rafa'atul kullu, na ɗauki dukkan lamarin na miƙa, lillahi, zuwa ga Allah, ji Shehu. Ko ina masu kwatanta Shehu da Allah? Ƙarya suke, ba su san Shehu ba. Su labarin Shehu ake ba su kawai. Babu babban Allah, bawan Allah a wannan zamani mai alfahari da cewa shi bawan Allah ne irin Shehu Ibrahim. Shi'uni, sha'anina ne, rafa'atul kullu, na ɗaga kowane irin lamari nawa, lillahi, zuwa ga Allah, sayyidi, wanda yake shugabana. A nan ya kira Allah da sayyidu, duk kuma halal ne za a kira manzon Allah da sayyidu da shugaba, duk sun zo a hadisai. Ana sayyidu waladi Adam, in ji Annabi Muhammadu. Saboda haka ba laifi ba ne, akwai sunayen da zaka kira Allah da sunan, kuma zaka kira Annabi da sunan. Algani waye ne? To mai kuɗi sunansa ma Alganiyu, ya zama Allah? Almalik waye ne? Amma an kira sarki ma da Almalik, amma da shi Allah? A'a, kowane abu yana muhallinsa. Ya ce shu'uni rafa'atul kulla lillahi sayyidi wa wasitati. To Shehu, waye wasiɗanka ne zuwa ga Allah? Ya ce wa wasitati, wasitata, ko ba wajen ba ne? Wasitata, wanda yake tsane na, shine Al-Mahmud, Annabi Mahmud mai suna na Muhammadu mai suna, daga sunansa ne Mahmud, Ahmad Muhammad Hamidu Mahmud, suna Annabi Muhammadu, wanda shine babu lataifi, ƙofa ta duk wani liɗifi da zai zo ga ɗan adam. To Annabi shine ƙofa, sai ya bi ta kan Annabi tukun ya so gare ka. In ka samu lutufi, to Annabi shine babu lataif, ƙofa na dukkan lutufofi. La in shatta anni bil amiri mazaruhu, famashhaduhu fil qalbi laysa bisarifi. Habibu ilahi al arshi qidman uhibbuhu wa azkuruhu yawmi wa amsi wa anifi. Shehu ya ce, la in shatta anni bil amini mazaruhu, idan maziyarta wajen ziyaran Annabi ya nisanta gare ni, in samu in ziyarci Annabi, mazaruhu, mazarun nabi, shatta anni, wato maziyarta ga Annabi ya nisanta gare ni, wato ni ina Afirka, shi kuma yana can Middle East, wato makabarin kenan. To in maziyarta, samun ziyartar Annabi ya nisanta gare ni, to kuma shaduhu, halartar da Annabi, fil qalbi, a zuciyata, laysa bi sarif, ba wanda zai juyar da wannan ya ce ba za a yi ba. Ban samu na je ba, amma kullum yana halarci a zuciyata. Domin Annabi Muhammadu habibu ilahi al'arshi, masoyin Allah ubangijin al'arshi ne. Qidman uhibbuhu, kai tuntuni nake son sa, ba yanzu ba ne, tun ma ban san menene abin so ba nake son Annabi. Wa azkuruhu, ina ambaton Annabi kullum, ina tuna shi, yaumi, a yau ɗina, wa amsi, da jiya na, wa anifi, da ɗazun ɗina, ina tuna Annabi. Ka ji Shehu, ka ji irin yadda yake lugudan kalmomi. Wato Balarabe, wanda Balarabe ma ba kowane Balarabe ba ne yake lugudan kalmomi irin da Shehu, saboda malanta da.
Da kuma sanin annabi. Habibun khalilun khatimun wa muqaddamun karimun azimun khulquhu inda arifi bashirun nazirun aqibun wa sana'uhu bihi ja'ana al-furqanu ba'da as-sahaifi. Shehu ya ce shi annabi Muhammadu habibun masoyin Allah ne, mai muƙamin muhabba ne, wa khalilun badadin Allah ne, Khalilullahi ne. Annabi Ibrahim shine mai muƙamin khulla, annabi Muhammadu maqamul muhabba. To amma ya haɗa duka, saboda haka shi habibullahi ne, khalilullahi ne, khatimun cikamakin annabawa ne, wa muqaddamun kuma abin gabatarwa ne akan dukkan halitta, karimun mai girman hali ne, azimun mai girman matsayi ne, ko khulquhu inda arifi azimun, halinsa a wajen masanin Allah ko masanin annabin ya san halin manzon Allah azimun mai girma ne. Bashirun annabi mai bushara ne, mai yin albishir ne ga duk wanda ya imani cewa aljanna tana jiransa. Nazirun annabi mai gargaɗi ne ga wanda ya ki imani cewa akwai wuta tana jiransa. Aqibun annabi wanda ya zo bayan annabawa sun gabata ne shi ya zo. Wa sana'uhu kirari da yabo na manzon Allah bihi da shi ne alfurqanu alqur'ani ja'ana ya zo mana. Alqur'ani ya zo mana da yabo da kirari na manzon Allah. Ba da sahaifi bayan littattafan annabawa da suka gabata suka zo suka bayani, to da wannan ne kuma shi alqur'ani ma abin da ya zo mana da shi kenan. Halabtu yaminan innahu dara mufradun fala yata'atta an yusanna bi tarifi wa inna likulli al-anbiya'i khawariqan min al-mustafa qad hazaha kullu kharifi. Kuna ji? Shehu ya ce halabtu yamina, na rantse wata irin rantsuwa, innahu cewa shi annabi addara matuƙar zamani mufradun makaɗaici ne a bisa dukkan irin kyautar da Allah ya masa, shi kaɗai ne a wannan matsayi. Duk abin da ake baiwa wa wani annabi kyauta, to annabi shi makaɗaici ne a matsayinsa. Fala ya ta'atta baya yiwuwa an yi sanna a biyan ta annabi bi tsarifin da wani mutum daban, shi kaɗai ne, shi kaɗai ne a inda yake. Kullil anbiya khawariqan, sani dukkan annabawa suna da kharqul ada mu'jiza, kowane annabi yana da mu'jizarsa. Amma kullu kharifin dukkan wani mai ɗasa mai tsinkan wata ni'ima, wato a domin harfu tsinkar abu da a lokacin kaka, don lokacin aka fi samun amfanin gona. To a lokacin dukkan wani mai ɗasan wani abu mai amfani na gona irin na kaka, to minal Mustafa qad hazaha, to abin da ya ɗasa ɗin ya tsinka, to daga annabi ne ya samu. An gane? Duk wata ni'ima an same ta ne daga annabi. Duk annabin da ya samu wani abu to ya ɗasa ne daga inda annabi Allah ya bashi. Wa hum kulluhum ghurrun suratun ajillatun wa ma kabni Abdullahi inda tawaifi fa Musa wa Ibrahimu na najli Maryamin lahum rutbatun wal kullu amnun li khaifi. Kana ji? Wahum su annabawan fa ba na ce su ba kowa ba ne, a'a bari ka ji. Wahum kullu su annabawan dukkan su gurrun masu haske ne, masu daraja ne, suratun shugabanni ne, ajillatun ko manya ne annabawan. Amma dukkan su duk wannan matsayin wa ma kamni Abdullahi, duk cikin su ba wani kamar dan Abdullahi. Inda tawa'ifi a wajen dukkan waɗannan jama'un ba irin annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin bari ka gani, annabawan su ne misali fa Musa, akwai annabi Musa, wa Ibrahim, akwai annabi Ibrahim, ma'an najli Maryamin tare da Isa ɗan Maryamu, lahum rutbatun, duk waɗannan suna da darajoji, kuma kowannensu wal kullu kowane ɗaya daga cikinsu amnun mafaka ne na amincewa li kha'ifin ga ruwan da ya shiga halin tsoro. Amma dukkansu ba su kai annabi ba.
Ji walakin namal mukhtaru arfa'u mansiban wa minhu manalul aqdamin al-ghatarifi. Walakin namal mukhtaru, amma duk matsayin waɗancan da kaji da na faɗa, an ce su wajen mafaka ne ga mai tsoro, amma walakin namal mukhtar, amma Annabi Muhammadu zaɓaɓɓen halittar nan, arfa'u mansiban, duk ya fi su girman matsayi da ɗaukaka. Manalu, duk bai wanda al'aqdami na magabata, al-ghatarifi, shugabanni, duk gaba ɗaya abin da suka samu, minhu, daga annabi ne. Da wanda yake da wani abu kai tsaye nasa, duk gaba ɗaya su sai abin ya bi ta kan annabi. فمنه علوم العالمين، فآدم به علم الأسماء قبل التعارف، فزاد بذا أولاده وأولاده وقصه وهو سيد لسر وجود الكون جم المعارف. Shehu ya ce, faminhu ulumul alamina auladuhu, ka aduba dai wasalin ko auladahu, to na'am, auladahu, to ba laifi. Fasada bi za auladahu, da wannan ne ma ya jagoranci auladahu, wato dukkan 'ya'yan sa shi Adam. Amma abin da ya fi, faminhu fasada bi za auladuhu, da wannan ilimin ne auladuhu, 'ya'yan Adam din, sada, suka zama shugabanni. Wa huwa sayyidun, shi Annabi Adam shugaba ne, li sirri wujudil kauni, ko kuma shi annabi sayyidun shugaba ne, li sirri, ga sirrin nan na wujudil kauni, samuwan halitta, jam'u, wanda ya taro, al-ma'arif, dukkan ilimomi. Fa usafuhu, sifofin manzon Allah, qudusiyatun, tsarkaka ne. A waye ba shi sifofin? Allah ne, daga Allah ne. Saboda haka duk abin da ya zo daga Allah tsarkakakke ne. Saboda haka fa awsafuhu qudusiyatun, sifofin manzon Allah tsarkaka ne. Wa wa qassama, kuma shi annabi ya ɗaukaka, ala rutbatil arsal, bisa martaba ko darajoji na annabawa, duk yana sama da su. Fauqa saqaifi, ya hau sama da dukkan wato suquf, rufi na sama, dukkan saman sama. To daraja annabi ta hau sama da daraja annabawa da kuma sama da dukkan saman sama. As-saqaif, saqaf shine rufi. To jam'in saqafu guda ɗaya, as-saqaif jam'i. Saboda haka manzon Allah ya ɗaukaka fauqa saqaif, sama da dukkan rufai, wato rufin rufin. Fa ayatuhum ayatuhu, domin mujizozi anan, ayatu anan mujizozi ne. Don haka fa ayatuhum, mujizozin annabawa da suka zo da shi wa annabawansu duk gaba ɗaya, ai ayatu, mujizozin annabi ne. Wa huwa qassaqa, daga cikin mu'jizozin da annabi ya nuna, annabi qassaka ya taɓa shayar da jiyushan, rundunar sojoji masu ɗimbin yawa, bifaidin, da kamfata ko da wato wani wato kwarala, min bananin, daga yatsu, lata'ifi, waɗanda suke tausasa. Wannan ishara ne zuwa ga mu'jizar da manzon Allah ya nuna lokacin da aka tafi yaƙi, sojoji masu ɗimbin yawa, kuma ga lokacin sallah ya yi, ga kishin ruwa, aka rasa ruwa, aka rasa yadda za a yi. Annabi ya tambaya ko akwai wanda yake da ragowar ruwa a gorarsa. Aka ce aka samu wani, aka ce to a kawo wani abu, wani abu kamar kasko. Ya ce aka kawo. Manzon Allah ya sa yatsunsa masu albarka, aka buɗe wannan ruwa, aka tuttuɗe akan yatsunsa, sai ruwa ya taɓulɓula. Aka sha, aka sha, kowa ya sha ya ƙoshi, aka yi alwala, aka yi ibada. To saboda haka wa kasaka, manzon Allah ya shayar da jiyusha, sojoji masu yawa, bi faidin, da wani wato faiza, wani kwalala, min bananin, daga yatsu, lata'if, waɗanda suke tafsasa, masu tafshi, masu laushi. Wa sabbahatil ashjaru, kai itatuwa sun yi tasbihi, au al ahjaru, tsakonkwani sun yi tasbihi a tafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fi waqti kaffihi, a tsakiyar tafinsa, kafin ya jefi kafirai da tsakonkwani, sai da suka yi tasbihi.
Fi wasdi kaffihi, a tsakiyar tafinsa. Wa ayal ladzi qad mata, kai manzon Allah ya taɓa raya wanda ya mutu ma, wanda rasu tawa'ifi, shugaban waɗansu jama'a ne. Yana ishara akwai an yi shi da yawa. Wata tsohuwa ma ta zo, ɗanta ya mutu, tana ta kuka, ta rasa yadda za ta yi. Aka ba ta haƙuri, ta ce to wani haƙuri, me kike so? Ta ce ɗanta. Dan Allah ya shafe shi, ya yi addu'a kawai, nan da nan ya tashi. Waɗannan ishara zuwa ga irin wanda manzon Allah da addu'ansa da albarkacinsa matattu ma sun tashi, irin yadda Annabi Musa, ai Isa ya tada matattu. Kuna ganewa? Mashan na hawa hul ashjaru, kai itatuwa sun gangara, sun tumɓuke, sun tafi ta inda annabi yake. Wazibu, kura ma, afsaha, ta yi magana mai fasaha. Kaza zabe to haka ma barewa ta yi magana. Duk isharu ne zuwa ga mujizozi wanda suka faru, wato 1 cikin 100, domin ushiri 10 ne cikin 100. To kuma sannan ɗaya cikin goman kuma kaga ɗaya kenan kawai, bai kai 1 cikin 100 ba. Ma fi sahaifi, duk abin da ke cikin littattafai bai kai cikin 100 na mu'jizozin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa ya rabbi, ya Ubangiji, faj'alni, ka sanya ni, khadiman, mai hidima, lahu, ga annabi, addahar, tutur, matukan zamani. Wa kuffa ani, ya Allah ka kame gabari na, ya rabbi, kaidal ma'arifi, mummunan tanadi na ma'arif, wato abokan hulɗa, ka kiyaye ni sharrin su. Wata shi na yi, Allah ina roƙonka ka warkar da ɗana. Wabkihi, Allah ka yi masa tsawon kwana. Watu niluhu, Allah ka bashi rashadan shiriya. Fala yulfa, Allah kar ka mai da shi ya zamo ubaidar zakharifi, bawan kawance kawance na duniya. Maulana Sheikh Tahir yana gaya mana muna yara, yana karantar da mu wannan baiti, yake cewa a lokacin akwai ɗansa da bai da lafiya, ko khalifan farko shi Sheikh Abdallah, Sheikh Ahmad Dam, shi khalifan da ya hau bayan, ai kafin Shehu Tijjani. To an ce ya yi fama da rashin lafiya, daidai daga cikin 'ya'yan ya yi fama da rashin lafiya kamar ba zai warke ba. To a cikin shehu kenan yana yabon annabi kuma yana roƙon Allah. Wata shi na yi, Allah ka warkar da ɗan nan nawa. Wabkihi, Allah ka yi masa tsawon kwana. Watu nilu, Allah ka bashi rashadan shiriya. Fala yulfa, kar a tadda shi ya zama ubaida, bawan azzakharifi, kawance kawance na duniya. Wa asli, Allah muna roƙo ka gyara shu'unal muntamina, lamarin da duk waɗanda suka dangantu li hizbina, ga jama'ar mu. Kaga shewa yana mana addu'a, ka gyara sha'anin waɗanda suke dangantuwa li hizbina, ga jama'ar mu. Ashe tuntuni shewa yana mana addu'a. Waɗanda badau suka bayyana filfala, ko a daji, wal ardi, ko a bayan ƙasa, am kulle akifin, ko dukkan wanda yake zaune a inda yake zaune, inda yana dangantuwa zuwa gare mu, to ga gyara sha'aninsa. Shehu ya addu'a ya ce, wala tushmitil a'da'a yawman bi wahid, kar ka baiwa abokan gaba abin dariya, wato sai mana dariya. Allah kar ka ba da dama wa abokan gaba su yi mana dariya. Yauman, a wata rana, bi wahidin, ko sau ɗaya kar